Zuwa tashar Hausa Room 24 TV da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya.
Kimanin makarantu masu zaman kansu 5,000 ne ke gudanar da harkokinsu ba tare da samun lasisi daga gwamnatin jihar Filato ba. Ma'aikatar ilimin jihar Filato ta ce makarantu 412 daga cikin 485 da ke da lasisin ma ba sa bin ƙa'idodin da gwamnatin ta gindaya. Kwamishinan ilimi a jihar Filato, Madam Elizabeth Wakmuk, ta ce gwamnati ta umarci dukkan makarantu masu zaman kansu a jihar su gurfana gabanta don tantance lasisinsu.
Ba mu ce kar su sa makarantu ba, su sa makarantu amma a bi doka. An cire duk lasisin makarantun, za su dawo ne, za su dawo inda da suka samu license. Za mu karɓi tsohon license ɗin sai mu ba su sabobin license. Kuma yanzu akwai stamp na gwamnati a kai. In kana da primary ne, primary certificate ne za ka samu. In kana da nursery ne, makarantun da nursery ne akwai stamp ɗinta. Idan secondary ne, JS ne, duk za a samu wannan certificate ɗinta daban-daban, ba inda da ake haɗawa ba ne.
Tuni dai gwamnatin jihar ta Filato ta kafa kwamiti da zai tantance makarantun don tabbatar da sun cika ka'idar buɗe makaranta. Kakakin ƙungiyar masu makarantu da ke zaman kansu a jihar Filato, Ezekiel Simput, ya ce za su bi umarnin na gwamnati amma suna buƙatar lokaci.
Complaint da mu masu makarantun zaman kanmu muka bayar shine shi wannan exercise da suka ce za su yi ya zo ne a daidai lokacin da duka masu makarantu su riga sun ba da hutu. Fa wasu ma sun je ƙasar waje, wasu they are out of the state. Mun roka cewa su ba mu lokaci, inda so samu zuwa September at least kowa ya huta ya dawo, za mu samu zarafi mu attending musu duk wani abin da suke buƙata wurin mu, za mu iya mu saurare su, mu ba su attention.
Malam Usman Shehu Musa da ke da makaranta a unguwar Rogo a nan cikin birnin Jos ya ce labarin tantancewar bai zo musu da daɗi ba.
A gaskiya maganan bai ya zo mana bambara kwai a matsayinsu na gwamnati, tunda suna da sunayen wayanda suke da license dama, amma da wani matsala ya to da sai su bibiya su ga in akwai wani abu ne da ya kamata a yi wanda ba a yi ba, sai su zaƙulo waɗanda suke da laifi. Domin a cikin maganganunta ta yi magana kan akwai wanda suke amfani da malaman da ba su cancanta ba. To kin ga a nan suna da haƙƙi a matsayinsu na gwamnati su bibiyi wayannan makarantun da suke amfani da malaman da ba su cancanta ba, in ya so sai a zaƙulo su, hukunci ne ma tare kin ga sai a musu.
A ɓangare guda kuwa, kwamishinan yaɗa labarai da sadarwa a jihar Filato, Dan Manjang, ya ce duk makarantun da suka kasa cika ƙa'idodin gwamnati to sai dai su nemi wata sana'a, don kuwa gwamnati za ta garkame su.
Ya kamata da an yi wannan kowane shekara 5.
To amma me yasa kuka ɗauki wannan matakin sabunta lasisinsu a wannan lokacin?
To yadda tabarbarewar ilimi ya zama ya kasance shine mu a jihar Plateau za mu bi abu doka domin mu tantance kai hatta ma malaman waɗanda ba su cancanci su zama malamai ba, wannan ma mataki ne wanda za a ɗauka a kansu.
Gwamnatin ta Plateau dai ta sha alwashin bayyana sunayen makarantun da suka cancanta a mujallun Najeriya, yayin da waɗanda sunansu bai shiga ba ta ƙwace lasisinsu kenan. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.